Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki zamu ko kuma in ce ɗauraya zamu yi gabaki ɗaya, musamman dangane da jerin wasanni da aka fafata a ranar Talata da kuma ranar Laraba gabaki ɗaya. Tunda ka sani na yi bacci na ranar Talata, yawa na ɗan kishingiɗa ne, bari ɗan huta zuwa ƙarfe ko 12 ma. Na ga maka ni dai kawai na tashi na ƙarfe 2:30 ne, kawai na tashi na kashe wuta ne, kwanciya na ne bacci. A to minti nawa ne, ba wani ɓata lokaci ma shine kawai na ce ba haɗa. Magoya bayan Barcelona sun zo suna ƙorafi, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar bana ya zo ya ce ina na bar suna ta bincika faifan bidiyo bayan sun warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. To shikenan, za a biya ku bashi, kar ku damu. Ina ganin Hassan Keson yana min ƙorafi a shafin TikTok wai ina faifan bidiyon su. Ka kwantar da hankalinka, ga faifan bidiyon ku nan an kawo muku shi ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. Dole fa daga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid za mu faru, dan a nan ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tuna mana da cewa a wannan kakan wasan akwai sauran ta, ko shakka babu, bayan an kammala binne su ba ne gabaki ɗaya. Tunda wannan nasarar da suka samu akan Atletico shine nasarar su na farko a babban wasa a wannan kakan wasan, tunda ka san dama korafi korafin kenan. To gashi yanzu sun ka ƙarshen wannan korafi bayan wannan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da ci 3-1 a gaban magoya bayan su a filin wasan su sabo na Camp Nou, ko shakka babu. Idan muka dubi bayanai daga wannan karan, za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita ma da Athletic Club domin karkare bayanai gaba kiɗa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kasan Madrid sun yi tattaki har zuwa San Mames, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club su ma da ci 3-0, sun musu sankash cikin kwanciyar hankali suka doke su a wannan kara. Kylian Mbappe ya ja ragamar wannan nasara a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, inda Xabi Alonso ana iya cewar yanzu nauyin da ke kan kafaɗinsa, matsin lamba da yake kansa gabaki ɗaya ragu sakamakon wannan nasara da ƙungiyar ta Real Madrid ta samu. Za mu dubi ita ma wannan nasara na ta daure shi gaba kiɗa kafin kuma mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal ta ci gaba da jan zaranta a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda take ci gaba da bada tazarar maki 5 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bayan nasarar da ta samu na doke Brentford kamar da ka sani a wannan gasa. Ka san Arsenal din a halin yanzu, in ka dubi yadda teburin ke tafiya, ka san cewa komai yana tafiya a matakin da take buƙata ne, ko shakka babu. Tunda kaga Manchester City karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Fulham wasa ne da aka yi bikin ƙwallaye, wanda wannan kai tsaye ya ga maka cewa akwai sauran aiki a gaban mai horaswa Pep Guardiola idan har City za ta yi takarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasan, ko shakka babu. Za mu dubi duka jerin wasannin ƙungiyoyin guda biyu, yadda City ta haye rijiya da baya karawanta da Fulham, da yadda Arsenal ta nuna ƙwarewa tare da gogewa a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta kwashi maki 3 a wasan da suka murza. Babana, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea fa a wannan karan sun jiji gaskiya. Sun dangana filin wasa na Elland Road ƙwarai da gaske, an warware musu aiki karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Enzo Maresca da yaransa fa yanzu kan sun yi shiru baki ɗaya. Shiru kake ji a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan an tuna musu cewar ba su kai matakin da za su iya lashe gasar ajin Premier ba tukuna, la'akari da cewar nagartan tokansu ba ta kai ba gaskiya. Abin da aka tuna musu kenan kai tsaye a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan wasa kafin mu karkare a kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland duka ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babana, Liverpool kamar yadda Jamie Carragher ya faɗa gaskiya akwai damuwa, kamar yadda ya faɗa gaskiya akwai damuwa. Yace abin damun sa yake idan ya kalli rawar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take taka a halin yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa. Yace a dole dame ka, a to dole dame ka muku ko a jikin a to kakan da ta gabata da kuke warware aiki ba ya ce muku wani abu. Manchester United a ranar Alhamis ɗin nan za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United a filin wasa na Old Trafford. Sharhi, eh, ƙwarai ku da gaske za mu sharhi kan wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Amma a wannan mintin birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya nan ne inda muka nausa a daidai wannan lokaci sakamakon cewar Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan gabar ƙungiya ce wacce a halin yanzu ana iya kuzarin ta ya dawo, ƙwarin gwiwar ta ya dawo, Raphinha kuma ya dawo. Tunda magoya bayan ƙungiyar sun dage sun taka rawa, na ga maka 'yan Barcelona su kaɗai suka turo saƙonni sakamakon wannan nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Shugaban magoya baya bana shine jagoranci jam'ar sa ƙwarai da gaske, da shi da Nura Wailari tare da wato baban gida Dida, dukkanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, sai Bayaji Puyol, wato Ahmad Shehu kenan, mutanen mu na jihar Misau, tare da kwance na ƙaramar hukumar Misau, tunda mu ba jiha ba ne tukuna ko shakka babu, sai Samini Ibrahim, duka mutanen ƙungiyar ta Barcelona sakamakon nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da ci 3-1 a filin wasan su. Muna godiya 100% ko shakka babu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Barcelona, kamar nake faɗa, tabbas ta ci gaba da jan ragamanta a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda kuma ya zama da kyau ta yi nasara na farko a babban wasa a wannan kakan wasa. Ka sani Chelsea ta doke su, ka sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta dangana har filin wasan su na wato haya da suka karɓa Montjuic ta doke su a wasan da suka murza. Real Madrid ta doke su duka a wannan kakan wasan, amma fa a wannan karan sun ka ƙarshen wannan gwagwarmaya da suke, duk da cewa sun fuskanci ƙalubale a wannan wasan. Amma bayan karkare wasan, magana da na ji 'yan wasan ƙungiyar suna yi, bayani da na ji mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona yayi dangane da wannan kara, ya sa na ji kamar cewa a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona yanzu suna ganin kamar cewar wannan nasara ya da su matakin da suke buƙata. Irin bayanin da suke, ka gane irin abin ya kunno su yanzu, matakin ƙwarin gwiwar su ya taso ga baki ɗaya bayan wannan nasarar da suka samu. Suna ganin cewar kamar wannan nasara shine abin da zai mai da su a matakin kakan wasan da ta gabata, irin rawar da suka taka a wasanni. Abin da nake ji fa kenan a jikina, la'akari da ababen da na ta karanta, tunda ka sani na samu isasshen lokaci ƙwarai da gaske a ranar wato Larabar da ta gabata, na bibi bayanai kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dalla dalla bayan wannan nasara da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Wallahi na ga maka kamar nasarar ya bunƙasa musu kuzarin su ne. Suna ganin cewar kawai yanzu ba wani abu da ya rage illa iyaka a ci gaba da saka ƙwallo akan ciyawa kawai, suna warware aiki wa jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon gaban. Na gaba nasara ce mai matuƙar muhimmanci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu akan wannan ƙungiya. Kuma abin da ya burge ni da wannan nasarar da suka samu shine ko tun daga mintin farko kuzarin da 'yan wasan suka saka, yadda suka sa jiki, yadda suka yaƙi a wannan filin wasan duka dai domin ganin cewar sun samu nasara a wannan karawa. Imanin da suka nuna a lokacin da suka taka wannan wasa da kuma nagartan da suka nuna a filin wasa. Ka san duk wasa a wannan kakan wasan Barcelona a mintuna 45 na farko, a cikin ƙwallaye 17 da aka zira mata, 14 an zira mata su ne a waɗannan mintuna 45 na farko. Kuma ka sani gwagwarmaya take, in dai har aka zira mata ƙwallo a minti 45 na farko a wannan kakan wasan, ba sa iya dawowa su warware aiki wa jerin ƙungiyoyin samu nasara kamar da suke a kakan da ta gabata. Amma kaga yanzu sun dada wannan ɗabi'ar a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, saboda me? Nagartan 'yan wasan waɗanda suke taka irin wannan rawa mafi akasarinsu sun ji rauni, amma kuma sun dawo yanzu. Ka kalli Raphinha, shi ne warware wannan ƙwallo daga tallafin zura ƙwallo da ɗan wasa Rodri, wato Pedri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bashi a wannan mintin. Ka ga da lissafin ta kasance, ka gane Rufa'i yana da hatsari ne kawai. A nan na zaunar da ku na dinga muku jawabi dangane da ɗan wasa Raphinha, irin gudumar da yake ba Barcelona, rawar da yake taka, irin yanayin nagarta da yake nuna a duk lokacin da yake murza wasanni. Shi kansa Flick faɗa ya ce ɗaya daga cikin 'yan wasa masu muhimmanci a sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ya dawo daga rauni, don haka suna matakin jin daɗi. Nace a'a mutumina, ka ce ɗan ƙwallon ku mai muhimmanci a gaba ne. Yau ba kowa da irin rawar da yake taka ko, amma Raphinha ba irin gudumar da ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kana iya kallo na kace Ahab wanda ya barin damar bugu zira ƙwallo, ya barin damar zira ƙwallo tsakaninsa da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid Jan Oblak, ya barar da wannan dama. Amma kuma ka tsaya ka ji kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid Diego Simeone kan rawar da ɗan wasa Raphinha ke takawa. Yace shi abin da ya bashi mamaki shine ya aka ɗan wasa Raphinha bai lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2025 ba. Yace ɗan ƙwallo ne shi mai hatsari. Zai iya buga maka ɓangaren gefe da gefe hannun dama da hagu, zai iya buga maka lamba 9, zai kuma iya buga maka ita a tsakiyar fili lamba 10, in kana so buga maka lamba 3 ko 2 ma yana iya buga ma, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Yace duka waɗannan guraben yana iya buga, zai zira ma ƙwallo, zai haɗa maka damammaki, zai yi guje-guje, zai tare abokan kara a gida, zai ba da dukkan wata guduma da ƙungiya take buƙata, kamar yadda mai horas ya bayyana. Shi fa kenan. Shi ma karan kansa Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ce tabbas Raphinha a duk lokacin da yake buga wasa yana ƙara kuzari wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana ɗaga matakin kuzarin da suke saka a cikin wasanni suna taka, a cewar mai horaswa. Ka san akwai wasu fayafayen bidiyon Raphinha da suka dinga yawo na yanayin yadda yake ƙara kuzari wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Minti minti ana ƙwallo za ka shine mutumin da yake ihu, yana ƙara kuzari wa 'yan wasan, yana gyara waɗanda zai iya wa gyara, yana magana waɗanda yake soyewa, duka yana wannan abin domin ganin cewa ya jagoranci tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Akwai dalilin da ya sanya shi ya saka wannan kambun kaftin a wannan dare da ƙungiyar ta Barcelona ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ina Araujo zo ya ga yadda ake jagorantar tawaga ba da shiririta da shirme da kuma karɓan jan kati ba. Iyawa ne, ina ga maka. Ai da aka tashi a wasan sirrin na je na samu Nuru Wala da nake masa, kaga aikin Rufa'i na. Kaga aikin Rufa'i. Mintuna kaɗan ya buga kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Barcelona an doke ta a wannan kara, amma ya nuna cewa yana kan hanyar sa na dawowa. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bai buga wannan wasan ba. Bai tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, wato menene sunan su, Chelsea ba ta hanyar da ya dace, bai buga kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba, bai buga wasa da Real Madrid ba. Amma kaga daga dawowansa karawa da Atletico Madrid ya tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, har ka ji kalaman mai horas da 'yan wasan ɗaya ɓangaren yadda yake jinjina wannan ɗan wasa na irin gudumar da ya ba ƙungiyar. Alhajin Allah Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dole ji daɗin dawowar ɗan wasa Raphinha, wanda Rufa'i ka san shi ɗan ƙwallo ne mai muhimmanci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wannan nasara tana iya sauya fasalin kakan wasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda dole mu jinjina tsakiyar fili, aikin da 'yan wasan tsakiyar fili suka yi, musamman da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kaga wannan Gerard Martin ɗin ba ƙaramin ɗan ƙwallo ba ne mai muhimmanci. Kwarai ku duk da ya karɓi jan kati a mintuna 45 na farko na wannan wasan, amma kaga a haka ya karkare wasan gabaki ɗaya da wannan katin gargaɗin ba tare da an bashi jan kati ba. Har ina mamaki ma na cewa kai wannan yaro ne kuwa, anya ba babba ba ne ba kuwa, da irin wannan gogewa da ya nuna da kwarewa har ya karkare wasa ba tare da karɓar jan kati ba. Barcelona ta jajirce ta yi abin da ya dace ne kawai a cikin wannan wasan, ina ga maka. Sun farfado da karsashin su, sun farfado da kuzarin su, sun farfado da ƙwarin gwiwar su sakamakon wannan nasara mai muhimmanci da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona suka samu. Kaga ma shi ma hankali hankali ne ana tafiya yana ci gaba da farfadowa, ana tafiya yana ci gaba da farfadowa. Lewandowski ne dai tukuna da saura gaskiya, da saura wannan ɓarbugun da kasi matsayin gidan da Allah ne ya taimake shi kawai da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona suka tashi suka tsaya domin ganin cewa sun taka rawar da ya dace don tallafa ƙungiyar su ta samu sakamako gaskiya a cikin wannan wasa. Amma da ba don haka ba, shi ma da ya sha a shari'a kamar yadda ake rurruga a rahu a shari'a har gobe a cikin sassanin wannan ƙungiya, na ga maka. Magana ta domin Allah kenan. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa 'yan wasansa sun tashi sun tsaya sun yi yaƙi domin ganin cewa sun samu nasara mai muhimmanci a wannan wasa da suka fafata. Yake sun tafiyar da wasan ta hanyar da ya dace, sun mamaye wannan kara ta hanyar da ya dace. To dama Atletico kan baka mamaye kara da su baya za ka yi. Ai su madara suka rina. In kaga sun jajirce suna ƙwallo to sun samu Real Madrid ne. Simeone tsoron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yake ji, na ga maka. Billahi lazi tsoron sai ke ji. Shi yasa kaga a kodayaushe yana kaffa kaffa a duk lokacin da kungiyarsa take tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai horas da ita ya bayyana cewa sun samu gurabe a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kuma sun yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wannan nasarar da samu yana ganin cewa nasara ne mai matuƙar muhimmanci da tabbas ƙungiyar bata taka rawa irin wanda ta taka a wannan wasan ba a wannan kakar wasan gabaki ɗaya, cewar mai horaswa. Ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun taka rawa a matakin da sun tare gida a matsayin su na ƙungiya gabaki ɗaya, cewar mai horaswa. Yace tabbas wannan nasara nasara ce mai matuƙar muhimmanci da tabbas za ta bunƙasa ƙwarin gwiwar tawagar 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa ba wai sun taka rawa a matakin da ya dace ba ne, amma dai sun inganta ababe daban-daban a cikin sassan wannan ƙungiya, wanda shi ne abin da ya kai su ga matakin samun nasara a wannan kara. Ga masu ƙorafi da aka cire ɗan wasa Raphinha da shida wato Pedri, mai horoson ya bayyana cewa ba wani abu ba ne illa iyaka an cire shi ne saboda sun gaji, kuma dama ƙungiyar ta shiryo lissafin cewa za ta sauya waɗannan jerin 'yan wasa ƙwarai da gaske a daidai lokacin da wasan ta ɗan yi nisa, riga kuma jike, kamar da mai horoson ya bayyana. Aga a lissafa take kenan. In ƙwarai kwa Pedri ya fita ne saboda ya gaji, kazalika shi ma Raphinha Rufa'i dan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona gajiyar ce ta sa ya fita, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ko shakka babu. Kwarai ko da gaske kaga lissafi yayi kyau kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sai Dani Olmo, shi kuma an bayyana cewar kafadarsa ta goce ne gaba ki.
Ya samu gaucewar kafaɗa, don haka zai yi jinya har zuwa shekara ta 2026, aƙalla watan Janairu, kafin ɗan wasan ya dafa fagen daga ya ci gaba da jan ragamar abubuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda ka san shi ma fa yanzu ya da kan ganiyarsa gaskiya. Wallahi na ga maka, Dani Olmo ya ɗauki City yanzu. Duk gwagwarmayar da yake a bayan nan ya manta da su. Ya zura ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche ne ko ni Elche ne suka ci ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ne zura ƙwallaye biyu a ragar su. Wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su, Atletico Madrid, shi ma ya taɓa zare kafin ya samu wannan rauni. Kaga ya samu rauni ne a daidai lokacin da ya da kan ganiyarsa ya kuma kama da wuta a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ko shakka babu, rauni ne wanda tabbas mai horaswa Hansi Flick zai ji takaicin wannan rauni, kuma raunin kafaɗa ne. Kaga dan haka dole sai ya zauna akalla raunin ya dan murmure zuwa wani mataki kafin ya fara nazari na ganin ya da fagen daga a cikin sassanin wannan ƙungiya, ya da ci gaba da tallafa musu a cikin jerin wasanni da za su ci gaba da murza ɗan kwanaki masu zuwa, tunda ka san an kusa tafiya hutu a gasar La Liga, an kusa tafiya hutu. Duk inda watan Disamba ta 20 ga wata, shikenan an tafi hutun bikin Kirsimeti da kuma sabuwar shekara. A wannan minti ne kuma wasanni za su ɗauki ɗumi a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Billahi lazi, a nan za su ɗauki ɗumi ko shakka ba. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin yin da zai kasance wa Barcelona, wanda yanzu haka tabbas ta shiga matakin jan ragamar gasar cin kofin La Liga da tazarar maki ɗaya tak. Eh, da dai maki 4 ne a lokacin da ya kamata yi faifan bidiyon, ya kamata a ce ya zama maki 4 ne, amma yanzu Real Madrid ta warware wannan maki, ya zama da cewa ana magana ne na matakin wato maki ɗaya tak tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a fafutukar neman lashe gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To a wannan matakin mu dangana birnin Madrid ɗin nan ma mu ji yadda abubuwa suka kasance sakamakon wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta samu. Amma kafin sannan, bara mu karɓi wannan sako daga shagon Alhaji na Allah AB Investment kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyon. Amma kana da labarin Alhaji na Allah AB Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa. Kawai ka lalubi Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago, jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah AB Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata. Ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura, insha Allah. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mai horaswa Xabi Alonso shi da kansa bayanin da ya guda ɗaya ne, ya bayyana cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana buƙatar wannan nasara, kuma ta samu abin da take buƙata a yanzu bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a gasar ta cin kofin La Liga da ci 3-0. Shiru kake ji yau, ba ƙorafi, ba wani dogon zance, babu masu kawo wani muhawara dangane da mai horaswa Xabi Alonso, babu komai, sit nasara. A to dama kunnen doki da gwagwarmaya shine abin da yake kawo da wato bayanai daga sassa daban-daban a cikin sassan wannan ƙungiya, musamman a halin yanzu da ƙungiyar ta tsinci kanta a matakin cewa tana fuskantar ƙalubale daga sassa daban-daban. Amma wannan nasara ta sa an yi shiru, sai hotuna kawai kake gani mutane suna saka a shafinsu na WhatsApp. Ga Buhari Lawan yana ta rubutu rubutunsa, Sani Finisha ma nace ya ba korafi ne mutumina, wai ai suna da nace to yanzu me zaka ce? Maki 3 ne da maka kuma gashi an kama kai ta. To shine iza ma ban na ƙasar Turkiya ma bai ce komai ba. Haka zalika na ƙasar Senegal sun kake ji sun yi shiru abin su, saboda me? Maki 3 ya shiga asusu. Duk korafin ka in kai ma za mu ce maka maki 3. To ga gobe menene kake buƙata? Kuma wannan wasa da Real Madrid ta murza wasa ne da kana iya kallon sa ka ce tabbas ƙungiyar ta Real Madrid ta yi abin da ake buƙata a wannan wasa, in har ga matakin samun nasara ne gaskiya. Ta tare gida da kyau, ta.
Tsakiyar fili an riƙe ƙwallo, 'yan wasan gaba sun taka rawa, musamman Kylian Mbappe wanda ya taɓa zare har sau biyu a cikin wannan wasa, ya nuna nagartansa kai tsaye. Real Madrid wannan shine nasaranta na farko a gasar cin kofin La Liga bayan kwanaki 33. Kwarai ku da gaske, a waɗannan kwanaki 33 kuma bata murza leda ba ko sau ɗaya a cikin gida a filin wasa na Santiago Bernabeu. Alonso fa ya ƙoƙari. Alonso ya ƙoƙari gaskiya. Alonso ya ƙoƙari. Kunnen doki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kawai ta tafka. Yanzu za su ce maka ai shine yaje aka yi kunnen doki, to yanzu an yi nasara ai ko? To ai sai a bar shi sha iska. A to sai a bar shi sha iska. Amma ni abin da na tambaya shine, wai 'yan wasan nan kam ku tsaya mana. Me yasa ba za su iya taka irin wannan rawan a kullum ba? Tsakani da Allah. Wani sauyi aka yi wa tawagar gabaki ɗaya da har abubuwa suka tafi yadda ake buƙata a cikin wannan wasan? A magana ta domin Allah ne. Me yasa? Ka san akwai abin da kullum nake faɗa wannan shafin ko dangane da 'yan wasa da kuma tawagar 'yan wasan kowace ƙungiya. A kodayaushe idan na kalli 'yan wasa wai suna buga ƙwallo saboda mai horaswa ne, suna bani mamaki. Saboda ni ban san wani abu a matsayin buga ƙwallo wa mai horaswa ba. Ni abin da na sani shine buga ƙwallo wa bajin da yake gaban riganka da kuma mai horaswan ƙungiyar abu wanda waɗanda yake wa aiki. Ka gane, shi ma ba mai horaswan ƙungiya yake wa aiki, ba kai ba. Ba kuma wani abu a cikin ƙungiyar ba, a ƙungiyar yake wa aiki. Shi ma bajin da ke gaban rigan ka yake ƙoƙarin karewa. Dan haka babu wani abu taka wasa wa mai horaswa ko a ce dan baka san mai horaswa ba za ka sake jiki ka buga ƙwallon da ake buƙatar ka buga ba. Ba wannan zancen, ni fa a nawa ganin kenan. Abin da na sani guda ɗaya shine ƙungiya ake buga ƙwallo, kuma idan baka yi ƙoƙari ba, kanka kaiwa, ƙungiyar ka kaiwa, ba mai horaswa ba. Mai horaswa yana iya tafiya samu aiki a wani wuri kuma ya samu kuɗi fiye da wanda kuke bashi ma inda kuka kore shi. Cikin kwanciyar hankali ita ƙwallo haka take. Amma na ga maka wannan wasa da Real Madrid ta murza, sun taka rawa mai kyau a cikin kara, sun tare gida da kyau, ba su ba da wani dama takamamme wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ba, bayan damar da mai tsaron raga Thibaut Courtois ya fito ture na menene sunan shi, Alex Berenguer ne ko menene wani suna malam na 'yan ƙasar Sifaniya nan, kana ƙoƙarin kiran sunan wani ma zaka je ka ƙoƙarin tauna harshen ka. Ina ga ma gaskiya, billahi lazi. Amma Real Madrid ta taka rawar gani wajen tare gida, ta kuma taka rawa wajen kai harin zarƙwallo. Ina ganin Usman Balala nan yana muku tsaya a ɓangaren comment section, yana cewa wai menene yake faɗa, wai 'yan Madrid sun sha wuya a faifan bidiyon na. To mu ba ruwan mu, muka tashi za mu yi aiki a kanka, za mu maka aiki ne wuce tunanin kamar na ga maka. Ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci tabbas a wannan karar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, sun hana ƙungiyar ta Athletic Club wasu damammaki bayan wannan damar kamar na faɗa, inda ƙungiyar a daidai wannan lokaci da aka tashi a wannan kara ta nuna cewar ƙwarai za su iya taka rawa a wannan mataki da irin kuzarin da suka bayar da kuma aniyar da suka nuna na samun nasara a wannan wasa. Kaga yadda suka tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a gida, yadda suka ƙwari na ganin cewar sun hana ƙungiyar ta Athletic Club samun wani gurbi sha iska. Amma wannan ƙwallon da Trent Alexander-Arnold ya saro wa Kylian Mbappe ya tare ta, ya yanki mutane, ya zara ƙwallonsa na farko a wannan kara, shine abin da ya sauya fasalin wasan gaba ɗaya. Maganar gaskiya, tunda tun kafin aje ko ina, kamar yadda Federico Valverde faɗa, ya ce a ɗakin canji ka sun tattauna, kuma a wannan tattauna da suka yi sun ga cewa ya kamata su ka ƙarshen fara zira musu ƙwallon da ake a farkon wasanni kafin su warware, in har ma za su samu nasara su samu a cikin musamman jerin wasannin su guda uku da suka gabata. Mbappe ya ce ku bar min aikin. Abin da ya faɗa kenan kawai a waɗannan mintunan farko. Babana, wannan ƙwallon ta cu 100%. Nagarta ne na ɗan ƙwallo wanda ya fahimci ƙalubalen da ake ciki, wanda ya fahimci cewa ana cikin tashin hankali, kuma a lokacin da ake buƙatar sai tashi ya taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa ya farfaɗo da ruhin ƙungiyar da take cikin wannan ƙalubalen. Mbappe ya tashi ya taka wannan muhimmiyar rawa ya kuma ceto ruhin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya saka ta a mataki mai kyau a wannan kara. Wannan ƙwallon shi ya ba su nutsuwa, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su dukkan abin da suke buƙata domin ganin cewa sun kai ga gaci a wannan kara. Eduardo Camavinga, Jude Bellingham da shi da Aurelien Tchouameni a tsakiyar fili, ban san waya ba Alonso wannan shawaran ya dan jirkita abubuwa haka nan. Ko da ke dama haka bai ke faruwa gaskiya. In har ƙungiya tana rashin nasara, dama ya kamata mai horaswa dan jirkita wasu abubuwa haka, dan canja wani abu ɗaya biyu, ya ga abin zai kasance. Arda Güler ya zauna benci ya huta. Kamar yadda mai horaswan ya faɗa, ce tabbas sauyi ne wanda ya kamata a ce dama ya zo sakamakon irin kalubalen da ƙungiyar take buƙata, kuma sauyi ne wanda ya zo da irin salon abin da suke son buga a wannan kara. Yanzu aka je Lesin Awal yana cewa kore shi. A to ka dai ji sauyi ne wanda aka yi shi da lissafi, kuma kaga sauyi ya kasa sakamako a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu na Real Madrid bayan wannan nasarar da suka samu. Mbappe bayan nan ya ƙara taɓa zare muhimmiyar ƙwallo, duk da ya bada tallafin zura ƙwallo wa Eduardo Camavinga wanda shi ma taɓa zare a wannan kara. Alhajin Allah, ƙwallo da Mbappe ya zira shi ne tabbatar da cewa a wannan kakan wasan a gasar La Liga kacal Mbappe yana da ƙwallaye 18 ƙungiyar ƙwallo gaba ta Real Madrid.
Nace kai, watan Disamba fa muke, ƙwallo 18, ƙwallo 100 kake so ka ci ne ka kan bala'i. Wannan fa yana iya karkarewa da ƙwallaye 50 fa. Billahi ba shi da mutunci ko na minti guda. Ya fi zira ƙwallo 62 yanzu haka a wannan shekarar wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙasar Faransa gaba ɗaya, inda a wannan kakan wasan yake da gudumar ƙwallo 36 a wasanni 24 da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya zira 30 da kansa, ya kuma ba da tallafin zira ƙwallo guda shida wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kakan wasan, ko shakka babu. Wallahi na gama gaskiya. Wallahi na gama gaskiya, Mbappe maye ne na buga a jarida, ko shakka babu. Yawa, shi da kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ce ya ji daɗin rawar da Mbappe taka, kuma ya ji daɗin irin haɗakar da suka samu da shi da ɗan wasa Vinicius Junior a cikin filin wasa a wannan kara. Yake wani haɗaka ne suka samu da Allah da Annabi, banda abin Alonso ba? Kai dai kana so ka ciwo Vinicius ko ya ƙoƙari, kuma ba wata ƙoƙari ba na ga maka. Ka san me yanzu ma barin ƙara kuma magana da na ɗazu na maganar buga ƙwallo mai horaswa. Wai saboda Allah ku tsaya. Shi Vinicius ɗin nan, magana ta domin Allah, da irin wannan rawan da yake taka shi ne ke tunanin wai shi zai zama jagora na 'yan hayaniya a cikin sassanin da manyan damaki uku samu zubar fa duka. Manyan dama guda uku ya samu duka ya zubar da su. Mbappe a cikin ƙwallon da ya sha babu babban dama ko guda ɗaya. Babu babban dama, shi kaɗai kawai ya haɗa bala'in sai ya sha waɗannan ƙwallaye. Vinicius ya samu manyan damaki guda uku ya zubar. An jima kuma sai ya ce Alonso ne. Wallahi ka za su ce maka Alonso ne bai bashi da gaskiya, shine bai iya ba. Manyan dama uku dan ƙwallo ɗaya ya samu ya zubar a wasa guda ɗaya. Kuma an jima ce ha ba ƴan Madrid, dan Allah da Annabi ku haƙuri. Alonso mai horas da ƴan wasan Real Madrid ya ce suna buƙatar wannan nasara kuma sun same shi. Nasara ce wacce ta kasance cikakkiya, kuma Real Madrid a wannan kakar bata taka wani muhimmiyar rawa a wasa kamar yadda taka a wannan kara ba, a cewar mai horaswa. Amma sai dai akwai matsalar raunuka fa. Yawa, Trent ya kwanta, an cire shi a wannan kara, kuma an bayyana cewa shi da Eduardo Camavinga raunukansa sun kasance abin damuwa a sansanin Real Madrid a halin yanzu, duk da ana buƙatar 'yan kwanaki masu zuwa kafin a tantance kwanaki nawa jerin 'yan wasan za su suna jinya, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. Alonso ya bayyana cewa ƙwallaye ne guda uku masu muhimmanci Real Madrid ta zira, kuma tabbas ta taka rawar da yake buƙata, kuma ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata su koma gida domin ganin cewa sun ci gaba da taka rawa. Ya ce yayi kewan filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma tabbas yanzu lokaci yayi za su koma wannan gida domin ganin cewa sun ci gaba da taka rawa a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kun dai sha wuya kan, amma yanzu ana iya cewar kurun kus magana ta riga da ta kare. Kai, akwai bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suna jiran mu, mu nausa mu ji menene ke faruwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Manchester City dai ana iya cewar karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ya kasance ba ta kashi aka yi tare da yin kare jini birin jini. Kwarai ku da gaske, wasa ne da aka yi hauragi a cikinsa, tunda ƙwallaye tara aka zira a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwallo tara fa ina ga maka, ƙwallo tara. Wanda za ka yi tsammanin cewar ICT dai to an zira ƙwallo tara nan, watakila ita ta ci shida a ciki ko ta ci wani bakwai, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta zira biyu. A'a, 4-5 aka tashi, na gama ka sani ma, 4-5 aka tashi a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Alhajin Allah, City ta mamaye mintuna 60 na farko na wannan wasan. Ta mamaye mintuna 60 na farko, ta karɓi wasan gabaki ɗaya, ta mai da shi nata. Ina ga da aka yi matakin minti 60 ɗin, City ma ta gama zira ƙwallayen ta guda biyar gabaki ɗaya. Ana 5-1 ne a wannan lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ta tashi ta farfaro. Daga nan City sai suka yi faɗuwar guzuma, na ga maka. Ya kwance uwa kwance, aka dinga zira musu ƙwallo a wannan kara, ana warware musu aiki ƙwarai da gaske a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham, wanda saura kiris Fulham rashin rabo ne kaɗan kaɗan ya rage. Yawwa, ɗan kaɗan ya rage da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ta warware waɗannan ƙwallaye gabaki ɗaya. Na ga maka ɗan wasan mu ɗan Najeriya nan Samuel Chukwueze bai ɗaga musu ƙafa ba fa. Alex Iwobi na Super Eagles ta Najeriya bai ɗaga ƙafa ba shi ma. Zare kawai baka taɓa. Ina kallon karan kawai na dariya ɗan bala'i. Ana warware wa City ake kawai na Allah biya of Super Eagles, ina gama. Abin da nake musu ke da kawai. Wala amma sun sha wuya gaskiya. Sun sha wuya, ina ga maka. Jiki ido ya rena fata, jiki magai an yamutsa su. Allah dai ya taimake su ne kawai sun tsira da mutuncinsu a wannan kara. Babana, City yanzu kana iya cewa ta shawo kan matsalinta ta wani ɓangare na filin wasa, an kuma samu baraka ta wani ɓangare na filin wasa. Bangaren zira ƙwallo da kullum muke korafi akai na cewa City ba ta da isassun 'yan ƙwallo da suke taka mata rawa suna zira ƙwallaye daban-daban bayan Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland yanzu ƙwallayen nasa sun ja baya. Phil Foden shine mutumin da ya zama gwaskan zira ƙwallaye ke babu dare babu rana a sansanin City, amma kuma a ɓangaren baya an kunce zani. An kunce zani wallahi, zani ya kuntu gabaki ɗaya, tunda City yanzu haka a wasanninsu da suka fafata, ina ga maka guda za a ce Uku da suka gabata kenan a gasar ajin Premier, huɗu a dukkan gasanni. Kar mu ci huɗu a dukkan gasanni, in ba ka ba ƙwallon za su yawa. Idan muka ci uku a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu faro daga Newcastle United, an yi 2-1. Mu dubi karawa da Leeds United, an yi wato 3-2, kaga ƙwallo huɗu kenan ta fito. Sai wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham, ana maganin ƙwallo takwas da aka zira masa a wasanni uku da suka gabata. Sun kunce zani a nan, nan kuma suna kunce zanin abokan kara. Duk da Erling Braut Haaland maye ne, Erling Braut Haaland maye ne, saboda a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila babu ɗan ƙwallon da cikin hanzari ya riga Erling Braut Haaland kaiwa ƙwallo 100. Dan a wasanni 11, ko in ce 111, a waɗannan wasanni ne Erling Braut Haaland ya zira ƙwallaye 100 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yana bala'i, yana taka rawa, ludayensa yana kan daho, yana ganin gabansa. Kwarai ku da gaske yana damun farar sammani wa jerin kulli a duk lokacin da ya kama su a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Shi yasa ke da ƙwallo 100 a wasanni 111. Amma fa City, maganar gaskiya shine idan ka ɗauki wuƙa ka ratsa su, babu ma mai tare ka kai ƙwallo ma an ka ɗauka ba wuƙa ba. In ka shiga tsakiyar filin sannan babu mai iya tare kan na ga maka. An bar su da Nico Gonzalez wanda baya iya riƙe wasanni, Nico Gonzalez wanda ba iya tallafa ƙungiyar ta Manchester City wajen tare gida tsakiyar fili. Gashi kuma babu Rodri ko na minti guda a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. To matsalar da suke fuskanta kenan halin yanzu, na ga maka. Matsalar da suke fuskanta kenan gagaruma a daidai wannan lokaci. Billahi lazi, cikin sauƙi kana iya ɗaukar ƙwallo ka shiga tsakiyar ƙungiyar ta Manchester City ka wuce. Shi yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta samu sauƙi sosai wajen tafiyar da ƙwallo a tsakiyar filin ta zira ƙwallo. Ka duba fa, dan wasa Samuel Chukwueze ƙwallaye kusan guda biyu iri ɗaya zira, babu mutum ɗaya da iya bin sa domin ganin cewa yana shi irin zira irin waɗannan ƙwallaye. Dan wasa Samuel Chukwueze namu na Super Eagles, Alex Iwobi da ya fusata, kaga daga nesa kawai ya jibge ta, ta shiga tsare dan bala'in nan. Daga nan kuma shikenan wasa ta ɗauki ɗumi. Billahi lazi. To matsalar City ke babu ɗan ƙwallon da suke sa kuzari ana buga ƙwallon da kyau. Yanayin ƙarfin tunaninsa gabaki ɗaya zama wani abu daban. Ka kalli Josko Gvardiol, irin ya sallama kawai, amma ci Man City an gama gabaki ɗaya. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City ya bayyana cewa dole za su koyi darasi daga wannan sakamako na wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Nace dole ku koyi darasi ai. Idan ba haka ba ko darasi zai koyi ku. Wallahi kun na ga maka, wannan ba kamar City da muka sani ba ne ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola a shekarun baya da suka gabata. Wannan City cike take kawai da kame-kame da hauragiya da tashin hankali daga lokaci zuwa lokaci. Wallahi na gama, shine babban matsalar da suke fuskanta a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Na ga maka, wannan wani faduwar guzuma ne kuma du ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bayan abin da ya faru karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a ƙarshen makon da ya gabata. Wannan wasa ne fa da ya kamata ce sun je filin wasa na Craven Cottage nan cikin sauƙi sun ɗauki maki an wuce wajen kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Maki uku ma, ba ma maki ɗaya ba. Amma kaga da ƙyar da ƙyar suka tsallake rijiya da baya da rijiya da baya da maki. Amma ba damuwa, shikenan, yanzu ka nasarar dama ake buƙata kuma an same ta. Amma kuma kar ka bari a ƙara maimaita irin haka. In dai har ka bari a ƙara maimaita, ka nuna cewa ka bari na kunama ta harbe ka kenan a rami ɗaya sau biyu. Ka saka hannunka ta harba, za ka ƙara mai da hannunka. Ko da yake an yi biyun ma sansanin City kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, ga yanzu sun yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, ba mu san kuma abin zai kasance ba ƙarshen mako a lokacin da suka dafa daga. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu mu rabu da City, mu je ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda yanzu haka suke jan ragamar teburi kuma suna gaban City tazaran maki 5 tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, idan ka dubi saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu za ka ga su ne mayu. Su ne a saman teburi cikin kwanciyar hankali, su ne kuma suke ci gaba da jan ragamar wannan teburi, tazaran maki 5 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Harka ta kankama. In ƙwarai ko da gaske ina ga maka, lissafi ya kankama a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Duk da idan ka kalli karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, kana iya cewa ba nasara bace wanda ya kamata a ce Arsenal din aka yi tsammanin cewa za ta samu kafin tunkarar wannan wasa ba gaskiya. Da mun yi tsammanin za ta zo ta warware aiki ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford din, la'akari da irin gwagwarmaya da Brentford din suke gaskiya a wajen gida. Dan ka san fa na riga na gama shirya bayanai na fa karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da menene sunan su Brentford din na ba. Na gama shirya bayanai na, kawai ban zama na yi su ba ne. Na gama shirya karawar Brentford, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Real Madrid, duk na gama bayanan. Wasannin da aka buga ne kawai ban duba ban ga maka. Su ne ban zauna na yi wani dogon bincike a kai na kalli ƙarin bayanai da kalaman masu horaswa, shi ne kawai abin da bai ba. Amma da na kalli karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Brentford, na ce kash.
Musamman bayan tuntuɓen da Arsenal ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, irin wannan wasan take buƙata. Amma kuma mai horaswa Mikel Arteta ya yi sauye-sauye a tawagar kamar yadda nake tsammani gaskiya. Dan dama ya kamata ce ya ɗan sauya ababe da akari da wasanni masu ɗumi da ƙungiyar ta Arsenal ta buga a makon da ya gabata, ko in ce a yi ƙwarai daga makon da ya gabata dai zuwa yanzu kawai za a ce. Dan kasan sun buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, wasa ne mai ɗumi, sauye-sauye a tawagar babu su da yawa, 'yan wasan tawagar farko su ne mutanen da suka buga wannan kara. Kaga ga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich tsakiyar mako, shi ma kusan abin da ya faru kenan. Sai wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda wasa ne mai ɗumi, an ji jiki a wannan kara. Sai kuma yanzu kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Alhaji Allah, dole ne Arteta kawai ya sauya. Kuma kaga duk da haka raunuka fa suna ci gaba da ba da wahala wa mai horaswa Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ban sanya ake jerin 'yan wasan Arsenal ɗin nan suke samun rauni akai-akai ba fiye da kowace ƙungiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da kana iya cewar ba su kai Tottenham ba, amma na ga ma Alhaji Allah, raunuka a sansanin Arsenal yawa suke da shi wuce tunaninka. Kaga kafin hutun rabin lokaci a wannan kara Christian Mosquera ya samu rauni. Yanzu an koma amfani da Jurrien Timber a ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da tsakiya. Ka sani ba William Saliba, ba dan wasa Gabriel, wanda duka suna ɗakin jinya. Duk da kana iya cewa Riccardo Calafiori yana iya buga wannan wurin, ga Benjamin White shi ma yana iya buga wannan wurin, amma fa raunukan yawa gare su. Christian Mosquera ya bi tsawon jerin 'yan wasa. Piero Hincapié yanzu shi kaɗai ne a wannan ɓangare gabaki ɗaya, duk da cewar ƙungiyar ta Arsenal ta ce fa ne iya ce fa ne domin ganin cewa bata fuskanci ƙalubalen raunuka ba. Dan fa ka sani, dan ka sani a kara wannan da suka kafin karkare ta fa Declan Rice ma ya fita, kuma ƙorafi ke dangane da jikinsa, akwai wata ɗan matsala da yake fama da ita, shi yasa ya kira canji ga maka aka cire shi, rauni ne. Shi yasa nace baka ban sanya akai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗan wasan ta suke samun waɗannan raunuka masu shegen yawa ba. Yanzu kaga sun Noni Madueke sun dawo, kuma sauye-sauyen da Arteta yi a sauye-sauyen nasa a nan ne canja ɓangaren hannun dama ga baki ɗaya na wannan ƙungiya. Ya saka ɗan wasa Benjamin White, ka gani, gurbin lamba 2, Martin Odegaard a tsakiyar fili ta ɓangaren hannun dama, ga kuma Noni Madueke. Su ku suka fito da wannan ƙwallon. Dan kaga lissafi ne aka lissafo. Ƙwallon farko ba Benjamin White ya saro ɗan wasa Mikel Merino dasa ta daka a wannan kara. Kaga canji kenan da yayi saboda nagartan tawagar sa ya yarda da ita, shi yasa wannan sauyi. Kuma kaga sun kamar ƙwallo na farko da ƙungiyar ta Arsenal ta zira wannan wasan. Mikel Merino ya kamata mu ware kamar minti 40 ne mu magana kansa shi kaɗai. Wallahi tallahi na ga maka, masu zagin Mikel Merino ma yanzu sun yi shiru gaba ki ɗaya. Sarkin yaƙin Arsenal Liso ko buga hankalinsa ma bayi kan lamarin ɗan wasa Mikel Merino yanzu, saboda ya san Merino maye ne. Wallahi ya yi shiru da bakinsa. Suna cewa a ajiye shi a saka Ebere Eze, yanzu gashi shi da Eze a toga ɗaya suna buga wasa. Saboda me? Mikel Merino ɗan ƙwallo ne mai ilimin gaske, ina ga maka. Ana rena iliminsa, amma duk mai horaswa idan yana da Mikel Merino ba zai taɓa yarda a ajiye shi a benci ba ko na minti guda. Nace to wai shi Merino nan ma ku tsaya. Wai tsakani da Allah ba kuskuren gurbin sa bai ko a ƙwallo? Maganar gaskiya, ta yaya za a yi mutumin da yake cin waɗannan uban ƙwallayen da ilimi da yake nuna a duk lokacin da yake buga gurbin lamba 9, ka ce min ba lamba 9 ba ne shi, wai ɗan tsakiya ne? Arteta yana ta wasu bayanai kamar yana maganar ɗan tsakiyar fili ne, shi kawai yana aiki ne a ɓangaren gaba saboda raunuka da Arsenal ta fama da shi a gurbin gaba sakamakon cewar Gyökeres ya ɗakin jinya ba. Billahi lazi wannan a bincika kuskuren gurbinsa, shi ma bai san gurbinsa ba. Saboda tun da Arsenal ta fara saka ɗan wasa Mikel Merino a gurbin lamba 9 suka samu daidaito, kuma tawagar su ɗauki saiti suke buga ƙwallo ta hanyar da ya dace. Kai ka san tun da Merino ya koma buga lamba 9 nan sun zura ƙwallo 15 a wasanni shida da suka buga da shi. Ƙwallo 15 a wasanni shida da suka buga suka zira. Kuma a waɗannan ƙwallaye 15 nan, Mikel Merino a waɗannan wasanni shida ya zira ƙwallo huɗu, ya ba da tallafin zira ƙwallo uku, ka guduma ƙwallo bakwai kenan a wasanni shida. Wallahi na ga maka, Mikel Merino na ɗan ƙwallo ne wanda kowa ne mai horus wanda yake da shi a cikin tawagarsa, lalle lalle dole ne ya jajirce kawai ya ci gaba da amfani da shi dukkan guraben da zai iya domin ganin cewa ya buga wasa. Billahi lazi na ga maka, shi yasa nace maka kuskure aka yi. Merino ba lamba 9 ba ne gaskiya. Arteta dai ƙara bincika da shi da Real Sociedad a shekara ta 2025 ɗin nan kacal, Mikel Merino ya zura ƙwallo 21 ƙungiyarsa ta ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda bayanai suka tabbatar. 11 daga cikin waɗannan ƙwallayen ya zura su ne a shekara ta 2025 ɗin nan, kuma a wannan kakan wasan. A wannan kakan wasan yanzu haka yana da ƙwallo 11 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to dan Allah a bincika. Wannan idan lamba 9 ne a gaya mana 9 ne kawai shi, a daina wani lissafin cewar shi ɗan tsakiya ne tsakani da Allah. Amma ta yaya za a yi kana buga tsakiyar fili a me da kai buga gurbin lamba 9 na wucin gadi saboda ka cike gurbin da ƙungiyar ka take fama da rashin sa, ka dinga taka irin wannan rawa tsakani da Allah?
Wala ilimi ne ba wani abu ba da iyaka. San in ƙwallon ƙasar Sifaniya, magana ta domin Allah, da yawa daga cikin wato ƙasashe a duniyar ƙwallon ƙafa, yanayin ƙwallon su na ƙasar Sifaniya ya kira na duniya ɓangarori daban-daban. A nan ne kaɗai za ka iya samun irin waɗannan 'yan ƙwallo masu ilimin, masu dogon tunani, masu irin nagartar Mikel Merino, wanda sun mugun iya ƙwallo wuce tunanin mutane. Kaga yanzu ƙasar Sifaniya duk wasan da za su buga da su Pedro su da su Martin Zubimendi suka baki ɗaya, da su Lamine Yamal, su Nico Williams, su Dani Olmo, duk da haka Merino sai ya buga. Su Alvaro Morata da Mikel Oyarzabal da ake saka kullum, duk da haka Merino sai ya buga. Saboda akwai abu da yake ba su na daban wanda babu wani ɗan ƙwallo da yake ba su a togar jerin waɗannan ƙungiyoyi kamar yadda Mikel Merino yake bayarwa. Akwai dalilin da yasa tun da ya koma buga gurbin lamba 9 togar Arsenal suka ɗauki City. Gyökeres fa da alama fa sai yayi da gaske gaskiya. Idan ba haka ba zai koma ɗan kallo ne wallahi. Kai, mu rabu da Arsenal, sun samu nasara ta zaran maki 5 saman teburi. Bukayo Saka da shi da Mikel Merino sun taɓa zare a wannan wasan. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Musiba ta yi yawa Liverpool, na ga maka. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool fa yanzu ina ga maka, kamar yadda Jamie Carragher ya faɗa, gaskiya akwai damuwa. Yace ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin idan ya kalli ta kawai yanayin yadda suke taka wasa, yana cikin damuwa kawai shi karan kansa. A to ba dole sai shiga ba. Dole sai shiga damuwa. Ƙungiyar da ba ta iya haɗa daman zira ƙwallo, ƙungiyar da ba ta iya tare gidanta, ƙungiyar da ba ta da daidaito ko na minti guda a dukkan yanayin da abubuwa suke tafiya, a dole idan kana goyon bayan ƙungiyar ka kalle su, dole ka shiga cikin damuwa gaskiya. Wallahi na gaya maka, babu daidaito ko na minti guda, na gaya maka ba. Yauwa, babu wani shiri da suke da shi mai kyau domin ganin cewa sun ƙara mutuncin su a duk lokacin da suka tsinci kansu. Ina ga muku ana ajiye Salah abinci, ana yau gashi asiri ya tona yi. A to yau gashi ana tafiya wutar rabin lokaci, shi da kansa Slot ɗin ya ce masa, "Kai Salah, kaɗa takalman ka fa shiga za ka yi, muna buƙatar tallafi kuma ceto muke buƙata." Duk da shi ma Salah ɗin bai amfani da damar da aka bashi ba domin ganin cewa ya ceto wannan ƙungiya. Dan a lokacin da ya shiga wannan kara, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana buƙatar kuzari, tana buƙatar ɗan ƙwallo da zai ɗauki ƙwallo ya hanzarta abubuwa, tana buƙatar wanda zai tallafa mata domin ganin cewa ta buɗe ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta mai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland a wannan wasa da suka fafata. Amma shi dai a mintuna 15 da ya shafe a cikin wannan wasa, ya taɓa ƙwallo fiye da ɗan wasa Alexander Isak da ya karɓe shi a cikin wannan kara. Wallahi na ga maka, Isak ba kanta, ba kanta ko na minti guda a cikin wannan wasan da suka fafata. Kuma kame kamensa kawai ya zo ya buga shi kenan, aka tashi a wasan, ko in aka cire shi ya fita ya je kawai ya ci gaba da kallon wannan kara daga benci. Ka san me? Wala da ba din Federico Chiesa ba, da yanzu wani zance muke. Wallahi tallahi, wai me sunan dan son nan kayan ka gola ka rasa inda zaka buga ƙwallo, kawai ka je kana buga ƙwallo yaya yaya ɗinka ka fuga shot ɗan bala'i da wallahi bai sai tire ba. Da ba din Chiesa ba, a ba da wata rashin nasara ne na ga maka gagaruma ajiya gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan wasan. Duk da shi kansa Arne Slot ya bayyana cewa yanayin yadda ɗan wasa Federico Chiesa ya kira wannan ƙwallo, irin abin da ake so ɗan ƙwallo ya zama kenan, ya dage ya jajirce domin ganin cewa ya kare mutuncin ƙungiyarsa. Amma kalaman Jamie Carragher zan ɗauka mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da na ga maka. Ka san me Carragher ce? Carragher cewa yi idan har ka tunkari ƙungiya, ko da yake maganar da muke kullum yake nana ta shi ba, ya ce idan har ka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, abubuwan da ake a duniyar ƙwallo kawai su za ka yi shikenan, ba ma wahala. Tare gidanka, hana su samun damar zura ƙwallo shikenan. Ka tare gidanka kawai, ka hana su wani gurabe gurabe da za su shuka wani tsiya, ka ɗauki ƙwallon kai kuma idan ka tafi ɓangaren zura ƙwallo a ragan su, ko wala ba za ka sha ba, za ka cinye su. Kalli ƙwallon da menene sunansa ya zira musu, Talbin nan ya zira musu a raga. Slot yana ta wasu uzuri, yana maganan wai an taɓa ƙwallon ne kaza da kaza. Nace mutumi na, ba ku iya tare gida ba kawai shikenan, ka bar shi aka. Shi kansa Jamie Carragher ya bayyana cewa rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool suka taka abu ne wanda ya saka shi a cikin damuwa. Ya bayyana cewa ƙungiyar ko na minti guda bata nuna wani alama na cewa tana son zura ƙwallo a raga ba, kamar yadda mai horoson ya bayyana, ko ce kamar da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool ɗin ya bayyana. Yace ko na minti guda ba su nuna cewa za su iya zura ƙwallo a raga ba, ba su iya nuna cewa za su ɗauki dama domin ganin cewa sun samu wani abu a wannan kara ba. Yace a cikin kansa ba zai iya tuna wata dama babba guda ɗaya da Liverpool ta samu a cikin wannan kara ba. Yace sun rasa kuzari a cikin karawar, sun rasa yin lissafi a cikin wannan kara, ba su sa ƙarfi ba ko na minti guda. Ba wani abu da ya takamamme da zaka gani dangane da wannan kara a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ka ci ya burge ka ko kuma ya baka ƙwarin gwiwa a lokacin da suke ci gaba da tunkarar wasanni. Yace Allah sarki Liverpool, eh Allah kiyaye na gaba, shi ne kaɗai abin da zamu ce. Wala ba abin da suka yi ba wani, musamman ma abin da suka buga ga mintuna 45 na biyu, duk da ana ta hayaniya Lokacin da naga an ce min Florian Wirtz ya zara ƙwallo, na juya kaina na kalli talabijin ɗin, na gani ashe ba ƙwallon sa ba ne ba ma, bugun da wane ne ya ci gidansa ne, Nordi Mukiele ne ya ci gidansa. Na ce Allah sarki, Allah sarki, dan kuɗi. Ana ta jawabi ga maka masu shirya yana dan ƙwallon fan miliyan 110 ya zara ƙwallo a raga, kaza da kaza da kaza. A ana sauya kawai aka ce ai Mukiele ne ci gidansa. Na ce Allahu akbar. Eh, jarabawa ce. Allah kiyaye nan gaba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu ne babu sauƙi ko na minti guda, nasara ma fafutukar samun ta suke a daidai wannan gabar. Dan ka san daɗin da na gini, wallahi kawai sun ajiye Salah kuma ba su yi nasara ba. Ta za ta ajiye Salah benci? Salah sa'an waye? Duk Liverpool akwai ɗan ƙwallo irin sa ne, ban cire maka kowa fa, dukkan su. Kuma ku je ku ajiye shi sa'an ku ne, shi za ku ajiye shi a benci? Ai ga shayi a to ga shayi a to yanzu dai su gashi nan da ido kuna gani. Ehe, dan haka babu wani zance da ya wuce illa iyaka mu ce Allah kiyaye na gaba. Mai horaswa Arne Slot, dangane da rawar da jerin 'yan wasan su suka taka a wannan wasa, ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ta Liverpool rashin sa'a suka yi ƙwallon da aka zara musu saboda ta taba jikin wani kafin ta tafi mai tsaron raga Alisson Becker. Amma ya bayyana cewa ya ji daɗin martanin da jerin 'yan wasan su suka maida a wannan kara, ko shakka babu, sakamakon warware wannan ƙwallo da suka yi. A cewar mai horaswa, ya ce wasan ta kasance kamar da wasan su na ƙarshen mako ya kasance, ba su haɗa damammaki sosai ba kuma ba a zira musu ƙwallo da yawa ba. To kaga ai shikenan. Eh, tunda ba zira musu ƙwallo ba, akalla dai sun tsira da mutuncin su, magana ya riga da gari. Amma wallahi na gaya maka, lamarin Liverpool ɗin nan, billahi allazi kullu fi musiba kawai ma fi illa bala'un yatakaddal nas bi ghairi dalil. Allah kiyaye na gaba. Mu tara wasa na gaba ko mu ga abubuwa za su kasance. Kai mu nausa sansanin Chelsea su ma da aka warware musu aiki kafin mu karkare ta a birnin Manchester. Ka san a kwanakin baya akwai wani jawabi da mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na irin gwagwarmaya da suke wajen buɗe abokan kara waɗanda ya zama da cewa sun zo sun tunkari su da 'yan wasan baya har mutum biyar. Mun ga wannan abin a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, mun ga wannan abin a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Mun tuna 45 farko kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, kusan abin da ya faru kenan wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Sun gagara buɗe tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United saboda sun tare gida da lambobi da kyau, sun yi lissafi, sun shirya kansu da kyau. Mai horaswa Daniel Farke dole ji daɗin wannan kara sakamakon irin yadda 'yan wasansa suka mai da hankali kan bayanan da ya ba su akan takarda gaskiya. Dole ji daɗin haka. Kuma ka san tawagar Chelsea wanda sun murzali da a manya-manyan wasanni a kwanakin baya bayan nan. Kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kara da Arsenal da suka buga da mutane 10, dole ne tabbas kuzarinsu an buƙaci shi da yawa a waɗannan jerin wasanni. Don haka ba za su iya taka irin wannan rawa a kullum a kullum a duk lokacin da suka tsinci kansu a filin wasa ba. Amma dai a mintin farko kuskure ne fara da ɗan wasa Jamie Gittens da shi da Estevao Willian a wannan kara maimakon ɗan wasa Alejandro Garnacho da Pedro Neto. Duk da na fahimci cewa ya hutar da Pedro Neto, ya buga wasanni a jere a jere a kwanakin bayan nan gaskiya. Ya buga tun daga kara da Burnley bayan hutun wasannin ƙasashe, ya murzali da a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya kuma buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya kamata a ce dama ya ɗan hutar da shi a wani mataki gaskiya. Amma Alejandro Garnacho minti ne buga gaba ki ɗaya. Fa rashin fara ɗin nan jerin 'yan wasan tabbas ya kawo na kaso ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sakamakon rashin gogewa na 'yan wasan da suka fara na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan. Kaga Neto ya buga tun da na san shi a gasar ajin Premier daga Wolves na san shi. Kazalika Garnacho a manyan Haruta. Dan haka yana da wannan gogewar na gasar ajin Premier da guje-guje da tsalle-tsalle da zai kawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea domin ganin cewa ya ba da matsala abokan kara a wannan gurbi nasa. Estevao Willian duk lokacin da ya ɗauki ƙwallo cikin jama'a kawai ya shiga ya ba da kyautar ƙwallo saboda 'yan wasan ƙungiyar Leeds United sun tada gida da kyau. Ina ga maka. Jamie Gittens kuma ba shi da kuzarin da zai iya taɓuka wani abin kirki ba. Amma kaga daga mintin farko da ya sako Pedro Neto da shi da ɗan wasa mai Alejandro Garnacho, cikin ƙanƙanin lokaci Neto ya zira ƙwallo. Wallahi na ga maka, duk da ba wai ɓangaren gefe da gefen ba ne kaɗai. Pedro, ɗan wasa Joao Pedro da shi da Liam Delap su ma karan kansu sun rasa guraben da za su shiga domin ganin cewa sun ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United din. Dan haka ɓangaren gaban nan bacci ne kawai, kamar an ɗauke wuta, shuru kake ji malam. Shuru, babu wani lissafi ko wani minti guda a ɓangaren wato 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan wasa, ko shakka babu. Amma kaga Alejandro Garnacho da shi da Pedro Neto da suka shigo, Neto ya zira ƙwallo tun kafin a ji ko ina a wannan, sun ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wato damar ta dinga kai har-har kai tsaye a cikin wannan wasa. Kuma ka gani tabbas ɗan wasa Alejandro Garnacho saura kiris ya ba da tallafin zira ƙwallo wa ɗan wasa Cole Palmer, wanda ya dawo shi ma ƙwarai da gaskiya buga wasu 'yan mintuna a cikin wannan kara. Dan ma dai Palmer kawai ya dawo daga rauni ne da sauransu ababe, ka dai sani, ka dai gane in kana ƙwallo zaka sani ba kowa ba ne da ya je rauni ya dawo zai ci gaba da takar wanda ya saba taka, yasa ya barin wannan dama. Amma da Cole Palmer tuntuni ne kan ai sai dai su tsinto ta.
Wala amma fa maganar gaskiya, Leeds United ta fi Chelsea komai a wannan kara. Sun fi su nuna yunwar neman ƙwallon, sun fi su sa kuzari a cikin wasan gabaki ɗaya, kuma magoya bayan ƙungiyar ta Leeds United sun tallafa musu domin taka irin wannan rawa. Hasali ba su ba da ko minti guda ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sha iska ba a wannan kara. Ina ga maka, wallahi dole Chelsea za ta koyi ababe da dama daga wannan kara ne. Na ga maka, babu wani abin kirki da za su iya gani domin ganin cewa sun same shi, kamar yadda mai horar ya faɗa ne. Enzo Maresca fa abin da yake yake babu wani abu guda ɗaya da zai iya gani a wannan wasan ya ɗauka a daidai wannan lokaci, babu shi. Yace yana fatan kawai wannan wasan ya kasance wani mummunan wasa ne da ta zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea akan hanya ta wuce gaba ki ɗaya, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Wallahi na ga maka. Amma tsaya, muna yaba ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kakan wasan, musamman wasanni huɗu biyar da suka gabata, na irin ƙoƙarin da suka yi. Wannan menene wanda ya so ya buga Super Eagles ta Najeriya nan ko muka so mu ɗauke shi ne, Allah ya rufa mana asiri ba. Tosin Adarabioyo wannan, wala Allah ya rufa mana asiri ne. Tosin ka ga wani shirme da ne Malo Gusto, ka karɓi ƙwallo kai ma banda abin ka ba zare, tunda ka san sun fi ku kuzari, zare kawai cire ta. Wallahi na ga maka, kawai ba da kyautan ƙwallo wa ɗan wasa Tosin, a Tosin kuma yake ku zo ku ci mu kawai, shikenan. Tsakani da Allah, wannan menene in ban da shirme ba? Saboda Allah, wannan menene in ban da rashin gogewa ba? Wannan menene in ban da shirme? Shirme ne na kai tsaye a matakin farko. Na ga maka, shiriri tarsa kawai Tosin Adarabioyo a wannan wurin, shikenan ya ba da kyautar ƙwallo. Kuma an zo ana masa magana, shi ma yana hayaniya wa mutane da wani kansa a wurin. Wallahi na ga maka, shirmen banzansa kawai ya buga a wannan wurin, ya tabbatar da cewa an kala ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan wasan. Shiririta ne kawai, rashin mai da hankali, rashin saka lissafi a cikin al'amura. Wesley Fofana da shi da Reece James, Chelsea ta yi kewansa a wannan kara. Dan shi kansa mai horaswa Enzo Maresca ya ce dama ba kowane wasa ba ne zai kasance kamar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kuma Arsenal. Ya bayyana cewa dole za ka yi tsammanin Chelsea za ta taka rawa fiye da ta taka a wannan kara, amma abin ga yanda ya zo. Yace sun yi kewar ɗan wasa Wesley Fofana da Reece James, saboda ba za su iya buga wasanni bayan kwanaki 2 ko 3 ba, a cewar mai horaswa a kodayaushe, saboda 'yan wasa ne da suke dawowa daga jinya, kamar yadda mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya faɗa. Yake sun yi kewan Moises Caicedo a tsakiyar fili shi ma, saboda irin wannan wasan shine irin wasan da yake taka rawa sakamakon kuzari da 'yan wasan Leeds United din suka saka da kuma irin yanayin da suka tunkari wannan wasa gaskiya. Na ce a hop, in kowa zai zauna ya ce babu kaza babu kaza, haka Arsenal ba za su ce ba su da Gabriel da shi da ɗan wasa mai sunan shi wato Saliba a karawar da kai a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ƙarshen makon da ta gabata. Kun yi kewarsa kawai, kun yi kewarsa, shikenan. Kai mu karkare ta a sansanin manyan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Mai horaswa Ruben Amorim da shi da jerin tawagar ɗin wasansa za su tunkari kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Amma kana da labarin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙungiya ce wacce yanzu haka a wasannin su tara da suka gabata rashin nasara biyu kacal suke da shi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu da suka doke su, Everton ne ko da waye ne ma suka doke su a wannan lokaci ne? Na san dai sun yi rashin nasara a kara da Everton ɗin nan, wanda shine abin da ya dada wannan bayani na cewar a wasannin su guda tara da suka gabata rashin nasara biyu suke da shi, kuma sun samu nasarori guda biyar daga cikin waɗannan wasanni tara ba. Wallahi na ga maka, nasara biyar suka samu daga cikin waɗannan wasanni tara da suka burza. Ina ga Brentford ne ɗaya, Brentford ne ɗaya. Amma kuma a filin wasa na Old Trafford, a wasanni 19 da mai horaswa Ruben Amorim ya horas, an doke shi a tara daga cikin waɗannan wasannin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To yanzu dai ba wannan ba, sun samu nasara gagaruma mai mahimmanci kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Selhurst, ko ce kara da Crystal Palace a filin wasa na Selhurst a ƙarshen makon da ya gabata, bayan gwagwarmaya da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Don haka dole filin wasa na Old Trafford zai yi tsammanin cewa mai horaswa Ruben Amorim da tawagar ɗan wasansa za su farfaɗo su tashi tsaya domin ganin cewa sun mai da martani tare da farantawa magoya bayan su bayan abin da ya faru kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ɗin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wato ranar Litinin da ta gabata a gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton tabbas ƙungiya ce wacce ta ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United dukkan wani bayani da ya kamata a ce ta sani kafin tunkarar wannan wasan, inda za su doke manyu. Ba su ƙwallo ka zauna ka kalle su, ba su ƙwallo ka tare gidanka da kyau, ba abin da za su iya maka.
Shi kuma Ruben Amorim yanzu ne lokacin da ya kamata ce ya fara lissafin samo hanyoyi daban-daban. Ya zama da cewar ya zo wasanni da lissafi ɗaya, biyu, uku daban-daban domin ganin cewar ya fito da hanyoyin da Man U ya kamata a ce ta samu nasarori a cikin irin waɗannan jerin wasanni waɗanda ƙungiyoyi suke zuwa domin ganin cewar sun tare gidansu a filin wasa na Old Trafford, sun ɗauki ƙwallo, sun yi zarzuga, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. United tana gwagwarmaya wajen buɗe irin waɗannan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni gabaki ɗaya a wasannin da suke fafatawa. To, mai horaswa Ruben Amorim, ina ganin watakila yanzu lokaci ne da ya kamata ce ya bada dama wa ɗan wasa Kobbie Mainoo. Ko da ba dan waɗannan jerin wasanni yanayin da suke ci gaba da ta, ko da ba dan yanayin da waɗannan wasanni suke ci gaba da tafiya a cikin sassanin wannan ƙungiya ba. La'akari da abin da na faɗa na cewar ƙungiyoyi sun gano tara gida kawai za ka yi ka lissafa abinka da kyau, za ka ba da matsala wa Man U ka kuma duke su cikin kwanciyar hankali. Ko dan Carlos Casemiro shi ma ya samu cikakken lafiyar da zai buga maka wasanni masu muhimmanci da ke tafi a gabanka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, Aston Villa da Newcastle United. Wasanni ne wanda za su zo a cunkushe wa Man U. Ka san yanzu an fara doso bikin Kirsimeti. Don haka lokaci ne da wasannin za su ƙaru, su ƙaru, su ƙaru domin ganin cewa an tara kowa wasanni da dama da zai murza. Don haka kana iya lissafa in Casemiro ya buga yau, gobe Kobbie Mainoo, ko in yau Kobbie Mainoo ya ɗanɗana, gobe Carlos Casemiro, ko in Carlos Casemiro ya buga 60 70 anan, ka hutar da shi ka saka ɗan wasa Kobbie Mainoo. Ƙwarai ku da gaske Casemiro ba yaro bane ba. Ya kwana biyu da fara ƙwallon nan kuma ya tsufa ƙwarai da gaske na fafata ta. To West Ham United ita kuma gwagwarmaya take a wajen gida. Nasara ita take da shi a cikin wasanni huɗu da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wajen gida gabaki ɗaya. Duk da sun samu sun yi gwagwarmaya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, amma dai Liverpool ta doke su, da haka Man U ma tana da dama, saboda in ka dubi teburin Premier yanzu haka Liverpool ta buga wasa ɗaya ma fiye da Man U, amma ina na ga maka tazaran babu yawa ko na minti guda. Hasali ma kan kan suke kafin ƙungiyar ta Liverpool ta fafata wasan da ta je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland suka raba maki suka sulhunta gaba ki ɗaya. To Ruben Amorim ya tabbatar da cewar Matheus Cunha ya dawo. Ba shi da wata matsala, ya murmure kuma zai tunkari wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United. Amma Amorim ya bayyana cewa akwai wasu 'yan wasa guda biyu wanda ya ƙi faɗi ko su wane ne waɗanda suke jinya, kuma ba wanda yake da tabbaci cewa shin za su iya tunkarar wannan wasa ko kuwa za su iya ba. Amorim ya bayyana cewa tabbas ba za a furta waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu bane saboda kada West Ham United ta san su wane ne. Amma ya bayyana cewa 'yan wasan tabbas suna iya sauya akalar shirye-shiryen Manchester United na tunkarar wannan wasa idan har ba su murmure ba. Amma ya tabbatar da cewa Benjamin Sesko da shi da ɗan wasa Harry Maguire ɗan wasa ne guda biyu wanda tabbas suna ɗakin jinya a halin yanzu ba su kuma murmure ba. Ka san akwai wanda na ga yana bayani yana cewa wataƙila sun kawo wannan bayani ne saboda su jira su gani shin wane ne zai fito ya bayyana waɗanda jerin 'yan wasa ne waɗannan 'yan wasa guda biyu da suke jinya a sansanin Man U za su rasa wannan wasa. Saboda ka san a kwanakin baya can ana ta gwagwarmaya da bayanai da 'yan wasa suke fitarwa daga ɗakin canja kaya na Manchester United ana ba manema labarai. Kafin lokacin wasa maza ga maka waɗanda za su fara wasa. Amma wallahi yanzu duk bayanan sun daina fitowa. Ba wanda yake ba wa kowa wani bayani ko wani minti guda yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To wataƙila wasu suna ƙoƙarin gwaji ne su gani shin yaya ne abin zai kasance. Wasu kuma suna ganin kamar wasa ne Amorim yake ƙoƙarin bugawa a wajen fili ma kafin a shiga filin wasan ya jirkita mai horaswa Nuno Espirito Santo lissafi kafin a je ko ina. To shine dai, amma bari mu jira mu gani. Su waye waɗannan 'yan ƙwallon? Amorim an tambaye shi dangane da mutane waɗanda suke kuza mara a shari'a, suke sukarsa a shafukan sada zumunta, yake wannan ba sabon abu bane. Yake sa ba sabo ba, dama an saba wannan, kawai normal abin da ya faɗa kenan. Yake wannan an riga an saba. Yake amma shi baya karantawa. Yawa, saboda baya karanta ni saboda yana so ya kare kansa a cewar mai horaswa, amma ba wai dan baya yarda da abin da mutane suke faɗa ba. Yake hasali ma lokacin ya karanta yana yarda da abin da ake faɗa ne 100% a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim. Kai ya ishe ni haka da Allah. A daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.